Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta yi nasarar ceto biyu daga cikin mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin Gaza. A Najeriya, mahukuntan jihar Kano sun bankaɗo wasu wurare da aka ɓoye kayan abinci a cikin jihar.
Muna zargin akwai mutanen da suka ɓoye kayan ma da ake sahowa daga wajen, misali kamar su suga ɗin da sauransu, tun da yanzu azumi ya gabato. Wannan dalilin ne yasa muka je muka nemi stores inda ake zargin an ɓoye kaya.
Har ila yau a Najeriya, tsadar rayuwa ta sa wasu mutane na amfani da wata shinkafa da bata da inganci.
Ƙarshen shinkafa a marasa kyau ita ce a fafata, ita muke samu muke siya.
A fagen wasanni kuwa, tawagar ƙwallon kafar Ivory Coast ta ba da mamaki bayan ta lashe kofin nahiyar Afirka.
Cote d'Ivoire are the champions of Africa. A victory that defies logic.
Da wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, da fatan za ku kasance tare da mu, amma yanzu ga labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ceto biyu daga cikin mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a wani samame da ta kai a zirin Gaza. An dai sanar da sakin nasu ne daga cikin wani gida da ke Rafa jim kaɗan ba da Isra'ila ta kai wa garin mummunan hari ta sama. An ce mazan wato biyu masu shekaru 60 da 70 suna cikin ƙoshin lafiya. Sai dai an samu rahotannin da ke cewa an kashe Falisɗinawa da dama a har-hare ta sama da Isra'ila ta kai a baya-bayan nan a zirin Gazan. A wani labarin kuma, shugaba Biden ya tattauna ta wayar tarho da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu.
This was the first time the two leaders had spoken since President
Wakilin BBC ya ce wannan shine karan farko da shugabannin biyu suka yi magana da juna ta wayar tarho tun bayan caccakar da shugaba Biden ɗin ya yi wa Isra'ila akan cewa sojojinta na wuce gona da iri a hare-haren da suke kai wa zirin Gaza. Fadar White House ta ce shugaban na Amurka ya sake nanata cewa bai kamata Isra'ila ta ci gaba da shirinta na kai farmaki a wato garin Rafa ba, ba tare da wani tsari na tabbatar da tsaron lafiyar farar hula fiye da miliyan da ke can. Dan wasan da ke riƙe da kambun lashe gasar gudun fanfalaki na duniya Kelvin Kiptum ya mutu a wani hatsarin mota. Dan wasan na Kenya ya mutu ne tare da kocinsa a lokacin da motarsu ta yi hadari a wani wuri da ke yammacin ƙasar Kenya da yammacin jiya Lahadi.
Kiptum, who was 24, broke the world record when he clocked 2 hours.
Wakilin BBC ta ce marigayin mai shekara wato 24 ya kafa tarihi a wasan gudun fanfalaki da aka yi a Chicago a bara, inda ya nasara a cikin sa'o'i 2 da dakikoki 35. Ministan wasannin ƙasar Ababu Namwamba ya bayyana mutuwarsa a matsayin babban rashi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Indiya ta yi maraba da sakin da aka yi wa 'yan ƙasarta takwas da aka yanke wa hukuncin kisa a ƙasar Qatar a bara. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ke Delhi ta ce bakwai daga cikin mutanen sun koma gida Indiya.
India and Qatar, they have been negotiating for months for the
Wakilin BBC ya ce ƙasashen biyu sun shafe tsawon watanni suna tattaunawa da juna akan yadda wato za a saki mutanen su takwas, waɗanda tsofaffin sojojin ruwa ne. Ba a dai taɓa bayyana tuhumar da ake musu ba, sai dai kafofin yada labarai sun ce ana zargin su da yi wa Isra'ila leƙen asiri. A watan Disamba bara ne dai aka yi musu sassauci a hukuncin kisan da aka yanke musu. To mutane fiye da 1,000 suka yi zanga-zanga a birnin Athens na ƙasar Girka domin nuna rashin amincewa da auren jinsi. A makon gobe ne dai ake sa ran majalisar dokokin ƙasar za ta yi muhawara akan al'amarin. Galibin 'yan jam'iyyar da ke mulki a ƙasar da 'yan siyasa 'yan hamayya na goyon bayan auren wato ƙudurin da ke goyon bayan auren jinsi ɗaya. Haka kuma ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta nuna cewa akasarin al'ummar ƙasar na goyon bayan ƙudurin. Sai dai cocin gargajiya ta Orthodox na adawa da ƙudurin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka je a labaran duniya, Isra'ila ta yi lugudan wuta ta sama a kan garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Falisɗinawa fiye da miliyan 1 ke samun mafaka. Kakakin rundunar sojin Isra'ilar ya ce sun kuma kuɓutar da biyu daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gazar a yayan wato a hare-haren da suka kai kenan. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Mazauna yankin sun shaidawa BBC cewa an kai masa hari ta sama akalla sau 50 a tsakiyar dare. Rahotannin da suka fara fitowa sun ce an kashe mutane akalla fiye da 20. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani waje da ke da tabbacin tsaro ga Falasɗinawa, waɗanda yanzu haka suka tattara a gefe guda. Ranar Lahadi, shugaban Amurka Joe Biden ya ja hankalin Firaministan Isra'ila a game da kai hare-hare a birnin Rafa ba tare da ɗaukar matakan kare fararen hula ba. Shugabannin biyu sun tattauna ta waya ne bayan Mr. Biden ya nuna shakku akan halin da fararen hula a yankunan da dakarun Isra'ilan ke lugudan wuta. Sai dai Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu ya ce dakarun nasa sun kusa cimma nasara a yaƙin da suke yi.
Victory is within reach. We're going to do it. We're going to get the remaining Hamas terrorist battalion in Rafah, which is the last bastion, but we're going to do it, and this I agree with the We're going to do it while providing safe passage for the civilian population so they can leave.
Ya ce mun kusa cimma nasara, za mu yi nasara, za mu kawar da sauran mayaƙan Hamas daga Rafa. Kuma na yarda da matsayar Amurka cewa za mu bayar da damar ficewa daga yankin ga fararen hula yayin da muke ci gaba da yakar Hamas. Hukumomin Hamas a zirin Gaza sun ce akwai yiwuwar hare-haren sun kashe dubban Falasɗinawa, kuma sun yi gargaɗin cewa ci gaba da hare-haren zai kawo cikas ga tattaunawar da ake yi ta neman sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To kuna sauraron waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta bankaɗo wasu wurare da ake ɓoye kayan abinci a cikin jihar. Daga cikin kayayyakin da aka gano sun haɗa da sukari da shinkafa da taliya da sauran kayayyaki da jama'a suke amfani da su. Barista Muhuyi Magaji shine shugaban hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Muna zargin akwai mutanen da suka ɓoye kayan ma da ake sayowa daga waje, misali kamar su suga ɗin da sauransu, tunda yanzu azumi ya gabato. Wannan dalilin ne yasa muka je muka nemi stores stores bisa kwakwaran bayanai da muka samu na sirri, muka bi stores stores ɗin da ake zargin an ɓoye kaya. Duk amultar muka same su a Dawanau, kaga ba kasuwa ba ce wanda tabbas an samu kayayyakin masarufi da yawa wanda kamata ya su zama suna kasuwa.
Kamar waɗanne kayayyakin masarufi ne?
Ba kusan abin da ba mu samu ba. Mun sami sukari, mun sami makaroni, mun sami taliya, mun sami gero, mun sami dawa, mun sami masara, duk an samu gurare da yawa da aka samu waɗannan nau'in kayayyakin abinci. Kuma ba wai magana ce kake ta small quantity, mun magana ce ta large quantity, ya isa ya taɓa kasuwancin, ya isa ya iya kasawa kaya ya tsaya. To wannan irin waɗannan guraren muke zuwa, kuma irin su muke ganowa.
Yanzu kamar suwa kuke zargi sun mallaki waɗannan kayayyaki da kuka gano?
Muna jiran su, za su zo gobe, za su shigo hukumar, za mu fara tattaunawa da su, daga nan za mu yi identifying ɗinsu.
Don haka zuwa yanzu kenan ba a san na waye ba kayan.
Muna ta ƙoƙari mai identifying ɗin. To wannan shine abin da idan muna da zargi mai ƙwari cewa mun tabbatar da bincike ya nuna cewa akwai kaya a guri, ba za mu balla mu shiga. Wannan shine tun da ma ita doka ba ta wai ba ta rarrashi, coercive in nature take zama.
Amma su 'yan kasuwar wani lokaci suna zargin cewa kamar ba a bin ka'ida sosai wajen yin bincike irin wannan. Wani ma sai ka tarar cewa kayan da yake ajiyewa, kayan da yake kasuwanci ne da shi, watakila wanda ake ɗauka a kai kasuwa a dawo a aje, ba wai ɓoyewar ake yi ba.
To ya danganta da inda muka shiga ɗin. Kai kanka ka kalli hotunan za ka gane cewa wannan kayan ya fi ƙarfin a kai shi kasuwa a dawo da shi. Saboda haka kowa zai iya faɗan nasa defense, amma mu ma mun fi kowa fahimtar cewar ya kamata mu yi kowanne ɓangare adalci. Saboda haka ɗan kasuwa, mu dai ba mu tafi kasuwa muka je muka fara cewa buɗe mana shago, because duk kayan da yake kasuwa presumption ɗinmu shine an zo ne a sai da shi. Muna tafiya guraren da muka gamsu da kai yara muke tararwa, wani lokacin masu gadi ba kowa a gurin kuma an rufe shi. Kuma ka je ka tarar da buhu malala gashin tinkiya, sannan ka ce wai an ɗauki wannan ne za a kawo shi kasuwa. Wannan faɗa ne, kuma wannan kowane mutum yana da yancin ya faɗa albarkacin bakin sa. Amma mu mun san me muke yi, mun san kuma abubuwan da muke bisa ka'ida muke yin shi bisa tanajin doka. Ba wanda muka hana cewar in yana da kasuwancin da zai yi gurin da ya je, in kayan nan suka tafi, domin abin da muke so a yi posting ɗin kasuwa. In babu kaya a kasuwa za su yi karanci, dole za su yi tsada, sai abin da, amma in kaya suna nan kusan ko ina sun wadata. Alhaji, ba za a yanda za a samu kaya a ce kullum ta Allah suna tashi kamar jirgin sama.
Yanzu kamar su waɗannan kayan abinci da aka gano, ya za a yi da su? Za a shigar da su kasuwa ne domin jama'a su samu su saya, ko kuwa za a riƙe ne a ci gaba da bincike?
Mu tura kayan ya taho kasuwa shine abin da muke so. Ko babu komai ma mun yi arresting din yanda kayan yake tashi.
Kowane ne muka rufe gurinsa, in ya to gurin mu ya ce a bashi kayan nan as compromise, zai kawo shi kasuwa. Mu tabbatar da an kawo kayan nan kasuwa. Babban burin mu shine ai mu a tabbatar da an samu sauƙi da rangwame akan irin halin da ake ciki.
Barista Muhuyi Magaji, shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. To, matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa ta sanya wasu mutane na amfani da wata shinkafa da ake kira a fafata. Shinkafar dai baƙa ce sosai, amma duk da haka jama'a na rububin sayanta saboda a ce wasu ba su da kuɗin da za su sayi mai haske. Taɓarɓarewa tattalin arziki wadda ta haifar da hauhawar farashin kayayyaki ta sa a yanzu haka 'yan ƙasar da dama, wato 'yan Najeriya da dama, ba sa iya samun abinci sau uku a kullum. Ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Nan ana wani wuri da ake sayar da kayan abinci nau'in hatsi, dawa, shinkafa a layin ƙonannen gidan mai a yankin Ɗorayi a jihar Kano. Amma jama'a sun fi sayen samfurin shinkafar nan ta a fafata ko ci kar ka mutu. Ga ta nan baƙa ce sosai, sai ka lura sosai ma ka sa ido za ka iya tsintar mai ɗan haske a cikinta.
Ba daman siyan ita Jamilar, to kaga dole kai haƙuri, ba za ka bar kanka da yunwa ba. To yi ne dalilin da yasa.
Wace kake saya kenan?
A fafata nake siya, fafata nake siya, kana ci kana cin tsakuwa, ya za ka yi to?
Amma ga ta baƙi ƙirin fa.
A'a, to yaya za ka yi? Dole ka ci a haka kakka mutu. Ai rashin babu yi yake kawowa.
Nawa ce mudu ɗaya?
Yanzu ba mudu ɗaya fafata 1.8 suke siyan mana da ita.
To sai dai wannan matar ta ce ta daina sayan afafata saboda gudun larura.
Ƙarshen shinkafa a marasa kyau ita ce a fafata, ita muke samu muke siya. To abin da yasa na daina siyan a fafata yanzu gaskiya, akwai ran da na siya na dafa ‘ya'yana, wallahi har akwai mai amai da gudawa a ci. Yasa kwata kwata na daina siyan a fafata saboda za ta iya bada matsala a ciki.
Yanzu wace kika saya? Na gansu ga kaloli da baƙaƙe da farare.
Gaskiya na siya cika kai cikar ka mutu. Abin da yasa na siya cikar ka mutu ba don komai ba saboda a dan samu dan sassauci.
Amma na ga ita ɗin ma ga ta nan baƙi.
Ito ya za a yi da lamarin rayuwar nan, shugabanni da manya-manya ya kamata su duduba yadda talaka suke ciki wannan rayuwar.
Cikar ka mutum nawa ce?
Gaskiya tana kai kusan 2,000 da wani abu.
Mudu ɗaya?
Eh, mudu ɗaya tana kai 2,500.
Amma ga can wata fara ƙal.
Wannan ta kai naira 3,500. Gaskiya sai masu ido da kwalli su ne za su ci wannan.
Amma ga duk baƙi a ciki kamar yanzu ma aka fito ta daga gona.
Wannan ai mai kyau.
Abubakar Kabir shine mai sayar da wannan shinkafa, ya ce shinkafar da yake sayarwa ta kai kala biyar. Na tambaye shi ko me yasa aka fi sayan afafata?
Abin da yasa aka fi siyan su gaskiya su ne masu ɗan sauƙi wanda talaka zai iya siya.
Me sauƙin?
Sauƙin shine 1,800, 2,000 shine sauƙin nasu.
Amma wadda tafi kowace haske a nan kamar wannan nawa ce?
Kamar wannan tana kaiwa 3,000, ana samun ta 3,000 ma da 500. To duka dai ga su nan, akwai ta 2,800 ma duka. In kuma ba ita ba akwai wata ta dambu, ita ma duk ƙanana ƙanana ce. To dai mutane suna yawan siyan ta, to mu ba ma ganewa dambun suke a akai dai, amma mun samu wata ta ce mana ma Allah haka suke dafa ta, ita ce 2,000 kwano. Wasu ma to garin biskit suke siya, wasu su sai indomi a awo, ga su nan dai duk abin da dai yake akwai mai ɗan sauƙi sauƙi shi aka fi siya.
Amma kuna ciniki ko sosai kamar da?
Gaskiya dai yanayin cinikin sai a hankula sakamakon yanayin tsadar da kaya suka yi. Mai siyan rabi ya dawo gwangwani biyar shida, mai siyan kwano ya dawo rabi da kwata. Haka duk abin ya taɓarɓare gaba ɗaya, ba daɗi lamarin.
Ya kake fama da 'yan bashi, wataƙila sai an ɗan samu faraga mutum ya zo ya biya?
Gaskiya ni guduwa ma nake yi in bar yaron shagon. Wallahi in suka zo suka ga shine to kaga duk da sun ce mai kaza sai su ce bana, sai ya ce musu bana nan. In ba haka ba kuma wallahi bana samun sauƙi. Akwai wanda kana jin kunyar sa haka nan dole sai ka ɗauka ka bashi, to abun kuma da wata ran dole kaga cutuwa kake yi.
Shinkafa dai ita ce fitaccen abincin da akasarin jama'a suke amfani da ita, kuma ga alama sabo da ita ne yasa duk da rashin kyan wannan shinkafar jama'a suke sayanta da halinta. Sai dai bayanai na cewa tsadar kayayyaki ta tilastawa jama'a da dama komawa amfani da nau'in abincin da ba kasafai ake ci ba kamar dankalin Hausa da sauransu. Hukumomi dai na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kyautata yanayi da kuma samar da tallafin rage raɗaɗi a matakai daban-daban. Amma masu nazari na cewa akwai buƙatar gwamnati ta sake taku muddin ana son kawo ƙarshen koke-koken matsin rayuwa da wasu 'yan Najeriya ke yi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun da ya shafi abinci, inda manoma a yankin Zabarmari da ke jihar wato Borno sun koka akan yadda rashin taki da man fetur ke kawo cikas a harkokinsu na noma.
Wallahi lamarin noma ga duk yadda talaka ya so noma yanzu, a gaskiya yana da matuƙar ci baya akan aiki, don yanzu haka aiki gashi mun zuba iri ƙasa, aikin yana son ya fi ƙarfin mu.
Da fatan za ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a wato a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Raliya Zubairu ce ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji dalilin da ya sa wata ƙungiya ta yi kira da a samar da wata rundunar tsaro ta haɗin gwiwa tsakanin jihohin arewacin ƙasar domin magance matsalar tsaro. To amma yanzu bari mu je makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda jakadan ƙasar Algeria wato da ke ƙasar Bekeda Mehdi da babban daraktan hukumar haɗin kan ƙasa da ƙasa ta Algeria suka kai ziyara a Gadas, inda tare da hukumomin yankin suka tattauna akan wasu muhimman batutuwa na ci gaban yankin, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Cima Ila Isufu ta aiko mana.
Mambobin tawagar ta Algeria sun ziyarci wurin da aka keɓe domin gina wata jami'a ta Musulunci da kuma cibiyar kula da masu fama da matsalar cutar koda a yankin na Agadez. Yayin wannan ziyara, tawagar ta kuma je wurin da aka keɓe a matsayin wani ɓangare na ayyukan da aka fara domin amfanin al'ummar Agadez. Abinda Fijaj Liman Ahar, shugaban ƙungiyar addinin Musulunci reshen Agadez, ke cewa abin a yaba ne.
Muna godiya ga hukumomi na ƙasarmu da wannan hulɗa da suka kulla da ƙasar Algeria na kawo mana sauƙi a cikin wayannan abubuwa guda biyu muhimmai, ɓangaren ilimi da ɓangaren kiwon lafiya. Babban abun alfahari ne a Agadas, kuma za a jinjina ma hukumomi da suke gyara hulɗoɗinsu da ƙasashe makwabta. Da ma mu Agadas muna kuka da irin wannan abubuwa. Muna so a gyara mana hulɗar mu tsakaninmu da ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, mu samu muna shiga cikin su da sauƙi, muna fitowa da sauƙi.
To ko da wace ijiya mazauna Agadez kin suka kalli wannan tsari? Wasunsu sun bayyana mani ra'ayoyinsu suna cewa.
Algeria da za ta zauwa ta buɗe mana jami'a a nan cikin garin Agadas da kuma likita wadda za a riƙa aiki da ake ce ma dialysis. Domin gaskiya mutane suna wahala sosai game da wannan fanni na dialysis. Yanzu in aka samu aka buɗe ta cikin jihar Agadas, ba ƙaramin amfani ba ne sosai ga Agadas da kuma kewayen Nijar duka baki ɗaya, domin za a sauƙaƙa ma mutane sosai.
A matsayinmu na matasa na jihar Agadas, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba aka samu in dai ta tabbata wannan ƙasar Algeria da take yunkurin yin likita kuma da jami'a. Wannan gaskiya za a kama talaka sauƙi na jihar Agadas da kuma waɗansu ƙauyuka ma da suke kewaye da Agadas za su amfani da wannan jami'a da za a yi kuma da wannan likita da za a yi. La'akari da cewa jihar Agadas wani bi irin wanga cututtuka da adda kwai kamar na su wankin koda, sai kaga sai an tai har Zandar ko an tai Niamey. Kenan mu sai mu ce alhamdulillahi, muna godiya ga ƙasar Algeria ta nuna mana maƙwabtaka da ita. Muna jin daɗi gaskiya, muna godiya.
To alhamdulillah, gaskiya wannan mataki da ƙasar Algeria ta ɗauka da hukumomin ƙasa ta na Nijar gaskiya abu ne mai kyau, saboda al'umma talakawa da mamma suna tunanin cewa ina gwamnati zai samu hanyoyin da zai sa wajen harkar nan ta asibiti a samu sauƙi. Kuma ƙasar Algeria ta kawo wannan shawara, kuma muna jin daɗin wannan abu da ƙasar Algeria za ta yi, saboda za a kawo sauƙi wajen ma kula da masu matsalar koda, da kuma tana so idan komai ya daidaita a yi jami'a ta addinin Musulunci ma, ba ma wai ƙasar Nijar, ƙasashe da dama suna iya zuwa. Mu 'yan jihar Agadez muna maraba da wannan tsari da Algeria ta bujuro da shi.
Ta hakan ne kuma a ganawar da suka yi da gwamnan jihar Agadez, Janar Ibra Bulama, sun sanar da gina asibitin polyclinic a garin Ciro Zirin da ke da nisan kilomita 45 a ɓangaren arewa na Agadez, da kuma aikin gina tashar samar da wutar lantarki da za ta aiki da hasken rana a Arlit. Algeria da Niger sun raba kan iyaka mai tsawon kilomita 951. A cikin shekarun da suka gabata, waɗannan ƙasashe biyu sun ƙulla alaƙa mai ƙarfi ta haɗin gwiwa, musamman ta huskar siyasa da tattalin arziki. Cima Ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
Ta hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun shaida BBC cewa akwai buƙatar Birtaniya ta yi amfani da alakarta da Rwanda wajen hana Wato wajen hana ta ci gaba da ɗaukar nauyin mayaƙan tawayen M23. Ana da zargin mayaƙan M23 da aikata munanan laifukan cin zarafin farar hula a cikin ƙasar. Sai da gwamnatin Rwanda ta musanta zargin tana tallafawa 'yan tawayen. Amma Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce suna da ƙwararan shaidun da suka tabbatar da hakan. Ga fasarar rahoton Mayeni Jones.
Ƙarar jiragen sojoji kenan a lokacin da suke shawagi a sararin samaniya yayin da mutane ke gudu a titunan birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A iya cewa ɗaya daga cikin ayyukan jin ƙai mafi muni a duniya ya ƙara taɓarɓarewa. A makonnin da suka gabata, sojin gwamnati da na 'yan tawayen M23 sun ƙara sabunta kaiwa juna munanan hare-haren bama-bamai, lamarin da ya haddasa dubban farar hula tserewa mahallansu a arewacin yankin Kivu da kuma birnin Goma. Mutanen dai na tafe ne cikin mawuyacin hali, ɗauke da kayansu a ka, babu takalmi, wasu tsiraru kuma a cikin motoci ko kuma babura. Pascal Bashali ya tsere daga garin Sake mai nisan kilomita 25 daga arewa maso gabashin birnin Goma tare da mai ɗakinsa da kuma 'ya'ya tara.
Har tsawon wane lokaci za mu ci gaba da zama a haka? Kullum sai M23 sun kai mana hare-hare. Ta ya za a zuba ido su lalata yankinmu ko ƙasar baki ɗaya? Congo ba tasu ba ce, tamu ce.
Ellen Umbeni ita ma afujajen ta tsere daga birnin na Goma. Ta ce mun tsere ba tare da ɗaukar komai ba, yadda kika gamma a haka, haka muka fito. Babu abinci, babu sutura. A asibitin gwamnati na Bethsaida da ke Goma, ƙungiyar agaji ta Red Cross yana taimakawa waɗanda suka ji rauni. Ƙungiyar ta ce an samu ƙaruwar waɗanda rikicin ya ritsa da su cikin makonnin da suka wuce. Ɗaya daga cikin marasa lafiyar wani ɗan kabu-kabu ne mai suna Mundeke Kanduwado.
Tun shekaran jiya nake asibitin nan sakamakon fashewar wani bam a Sake. Na ji munanan raunuka ciki har da marata da ƙuguna saboda wani ƙarfe da ya dake ni. Ba wannan ne karon farko da M23 ke kai hari ya shafe ni ba, ko a baya na taɓa jin ciwo haka.
Kusan shekara 10 kenan dai da sojin da ke mara gwamnati baya ke yaƙi da 'yan tawayen M23 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, musamman ma da yanki mai albarkatun ma'adinai. Gwamnati dai ta sha nana ta zargin cewa ana ɗaukar nauyin 'yan tawayen ne daga ƙasashen ƙetare, don haka ministan sadarwa Patrick Muyaya ya ce lokaci ya yi da ƙasashen waje za su shiga cikin wannan lamari domin magance shi.
Mun san Rwanda na da hannu kan abin da ke faruwa a gabashin Congo. Mun san gwamnatin Rwanda tana da alaƙar kud da kud da gwamnatin Birtaniya. Abin da muke buƙata shine Birtaniya ta yi wa Rwanda magana ta tsame hannunta daga aikata mugunta ga ƙasarmu. Su kwashe sojojinsu, su kwashe su, su daina baiwa 'yan tawayen M23 tallafi.
M23 says that they're willing to kind of.
To amma kuma M23 ta ce a shirye take da dakatar da wannan yaƙin, ma'ana a kawo ƙarshen shi. Ƙorafin da suke yi shine gwamnatin ku ita ke hana ruwa gudu.
One thing must be clear is that we as government will never negotiate with M23.
Abu guda da nake son jaddadawa shine gwamnatinmu ba za ta taɓa sasantawa da M23 ba. A wurinmu ba mu san wata M23 ba, Rwanda ce take kiɗanta take rawarta. Za mu tabbatar mun yi nazarin taswirar Rwanda ta yadda za mu kutsa Luanda mu magance matsalar nan. Kar wani ya sa rai gwamnatin Congo za ta hau teburin sulhu da 'yan tawayen M23. Ba za mu taɓa yin haka ba har abadin abadina.
Gwamnatin Rwanda da 'yan tawayen M23 dai sun musanta waɗannan zarge-zargen, to amma kuma Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun sanar da cewa suna da ƙwararan shaidu wanda ke tabbatar da hakan.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Mayeni Jones. To a yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda a Najeriya wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Arewa Economic Forum ta yi kiran a samar da wata rundunar tsaro ta haɗin gwiwa tsakanin jihohin arewacin ƙasar domin yaƙi da matsalolin tsaro. A baya-bayan nan ne gwamnonin wasu jihohin arewacin Najeriya suka samar da rundunonin tsaro a jihohinsu da nufin yaƙi da barazanar 'yan bindiga. Sai dai a cewar wannan ƙungiya, samar da rundunar haɗin gwiwa tsakanin jihohin shine mafita. Alhaji Ibrahim Yahaya shine shugaban ƙungiyar na ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Abin da ya sa muke wannan kiran saboda mun ga cewa wurare da yawa an samu irin wannan abubuwan, an kuma samu ci gaba. Alal misali, muka ɗauki kamar jihar Borno.
An samu wannan ƙungiya da ake ce mata Civilian JTF, wanda ya samari ne na unguwa guda a cikin garin Maiduguri suka ce sun gaji da wannan musiba ta Boko Haram, yau a yanka wannan, gobe a kashe wannan. Suka kukan kura suka kori mutanen yan Boko Haram daga cikin garin Maiduguri. Kuma daga baya saboda an ga amfanin su ya zama abin ya bazu ko ina cikin jihar Borno, kuma sun zama daga baya ita kanta hukuma ta ga jajircewarsu da kuma amfanin su, saboda su suka san lokuna da lunguna na ko ina na wannan ƙasar, suka zama sun haɗa su da hukumomin tsaro. Kuma wanda yanzu a in ka duba ko a abin da ake faɗa na duniya za ga cewa ɓangaren nan baya cikin wuraren da ake cewa ana garkuwa da mutane, kuma duk wani abu da aka sani na rashin tsaro a nan wurin ya sauka sosai sosai, fiye da kashi 70 ko 80% an samu sauƙin wannan al'amuran. To shine muke ganin cewa in aka ɗauki wannan samfuri ya zama cewa kowace jiha, tunda kusan yanzu ba wani ɓangare na arewa tun daga bakin kogin Kwara zuwa bakin kogin Benue har zuwa bodan mu da Nijar, ba inda ya tsira daga wannan musifa da ake ciki ta tashin hankali. Saboda haka aka samu wannan tsarin ya zama cewa an yi shi bai ɗaya, ya zama cewa wanda suke jihar Kano suna iya magana da mutanen jihar Katsina, wanda suke jihar Jigawa za su yi magana da mutanen jihar Yobe, wanda suke Sokoto ma za su iya magana da mutanen Yobe in ana tunanin wani ya gudo daga Sokoto ya dawo Yobe.
Wasu za su ce yanzu haka ana samar da rundunonin tsaro masu zaman kansu a yawancin jihohin arewacin Najeriya nan, baka ganin watakila abin da su ma suke yi kenan?
So muke yi ya zama cewa an samu wani tsari na bai ɗaya inda zai zama cewa akwai synergy ko kuma akwai hulɗar aiki gaba ɗaya, sun fi kusa da al'umma. Na kuma kaga za a iya magana ita hukumar tsaro, alal misali ko DSS ko police ko sojoji, sun san wanda za su yi magana da su in suna neman wani taimako ko kuma wani tsari da suke so su kawo na aikatar na tabbatar da aikin su. To sun san waye command and structure, kuma ya zama cewa kamar yadda na fara magana bai ɗaya, ya zama cewa in an koro daga nan to yan nan sun sani sai su tara, in an koro daga nan yan nan ma sun sani sai su tara, sai ya zama cewa abin ya zama bai ɗaya. Su kuma hukumomin tsaro ya zama sun san cewa waɗanda suke aiki da su waɗanda aka tace ne aka yi musu training, an san kuma waye ake hulɗa da shi.
To shin me zai hana ku yi kira a ƙara inganta aikin jami'an tsaron nan, misali a ƙara yawan su da kuma inganta makaman da suke amfani da su wajen yaƙi da matsalar tsaron nan, maimakon a ce a ƙara jawo wani aikin da watakila ba lalle ne a iya aiwatarwa ba?
To gaskiyar magana mun daɗe muna wannan kiraye-kiraye na cewa a ƙara inganta aikinsu kuma a ƙara ɗaukar ma'aikata su complementing aikin da ake yi. To amma abin da muka fahimta shine kamar ita gwamnatin ta zama tana da matsala na kuɗi ko kuma na yadda da yin hakan. To kaga ba zai zama cewa ana kashe mutane kuma an tsaya ana jiran wa'insu wani abu wanda ake ganin ba su iya ba. Kuma ya kamata su masu wannan sakan fa suna dama da niyyar yi ne saboda su ake kashewa. Su ne ake kamar ƙungiya ce ta sa kai wanda kawai gwamnati taimaka mata take yi. Ba wai wani ƙungiya ne da suke nan so a ɗauke su aiki na permanent ba, a'a basifa ce da bala'i saka mutane suke so a ba mu dama mai ƙungiyoyin da za mu kare garuruwan mu, mu kare al'ummar mu, mu kare mutane mutuncin mu. Saboda haka ba wani abu ne wanda yake da buƙatar wani kashe kuɗi na gwamnati ba. To ana buƙatar gwamnati ta sahale ya zama cewa aikin da za a yi ba ya zama aiki ne wanda zai zama na kare doka ba, aiki ne wanda doka ta san da zamansa kuma za ta taimaka wa hukuma.
Alhaji Ibrahim Yahaya, shugaban ƙungiyar Arewa Economic Forum. Yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
Ivory Coast ta yi nasarar lashe gasar kofin Afirka karo na 34 da ta karɓi baƙunci bayan doke Najeriya ci 2-1 a wasan ƙarshe. Najeriya ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Troost Ekong bayan minti 38 da take wasa, kafin Franck Kessie ya farke ta a minti na 62. Ana saura minti 9 wasa ya ƙare kuma ɗan wasan Borussia Dortmund Sebastian Haller ya ƙara ta biyu, wadda ta baiwa masu masaukin baƙin nasara a gaban 'yan kallo 57,094. Banda ƙwallon da Ekong ya ci, har aka tashi Najeriya bata kai harin da ya nufi raga ba kai tsaye, wanda ake kira shot on target a turance, inda ita kuma Ivory Coast ta buga takwas. Karo na uku kenan da tawagar ta The Elephants ta ɗauki kofin na AFCON bayan yin hakan a shekarun 1992 da kuma 2015. Kuma sau uku kenan tana doke Najeriya a gasar cikin wasa takwas da suka buga a tsakaninsu. Tsalle-tsalle da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe babu irin wanda ba a sha ba bayan busa usur ɗin ƙarshe a filin wasa na Alassane Ouattara Ebimpe. Wani magoyin bayan Ivory Coast kenan ya ce yau rana ce ta farin ciki a wajena saboda ƙasarmu ta samu nasara. Wasa ne mai matuƙar kyau, ka gane ai.
My name is Samira Beshi. Amazing! I can't even describe.
Sunana Samira Bashe, wannan abin jin daɗi ne sosai, ba zan ma iya siffanta shi ba. 'Yan Najeriya, ba za mu yarda ba wannan karan. Wannan nasarar tamu ce mu kaɗai. Yau birnin Abidjan na cikin hayaƙi na farin ciki.
Ta madalla, a gaida Umar Mika'il, a kuma gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da Ahmed Wakili. Sai an ku.